Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Wannan past Q ce, ko kuma in ce question and answers ne na JAMB, wanda ke cewa which of the following equimolar solution will have the highest pH? Cikin waɗannan wanne ne ke da highest pH? Mene ne pH? Mun sani abun auna acidity or basicity ne, ma'ana idan pH yana high, to abun da ka gwada yana matsayin base, idan yana low kuma shi wannan yana matsayin acid. To in mun duba da kyau za mu ga cewa akwai wannan, akwai misali wannan sodium ethanoate da kuma sodium hydroxide da kuma hydrochloric acid, sannan kuma da kuma wannan ammonium. To in mun duba za mu ga wannan acid ne, za mu cire shi baya ciki, domin acid su aka ce highest, so acid zai zama very low kenan. pH na acid zai zama low, less than 7, kuma ana tambayan mu highest ne, to za mu cire wannan baya ciki. Wannan kuma salt ne, zai zama pH nashi ba zai zama kamar neutral ne, duk da cewa sodium ne zai zama ya fi 7 ɗin, amma ba zai zama the highest ba. Sai mu zo nan ammonia, saura mana ammonia da kuma sodium hydroxide. To sai mu duba wannan yana da high pH, wannan ma yana da high pH. To wanne ne ake kira strong base a nan? Za mu ga wannan shi ya fi wannan, to don haka answer mu zai zama B. Ya muka gano answer mu shi ne hydrochloric acid, wannan acid ne, pH nashi zai zama kaɗan. Wannan kuma salt ne, pH nashi zai zo kusa da neutral, neutral ne ma za mu ce tunda an yi neutralizing. Sannan wannan da wannan su ne suke da high pH, to amma wannan is the strongest base, so the pH will be high for this sodium hydroxide. Sai question na gaba da yake cewa which of the ions require the largest quantity of electricity for discharge at an electrode? Cikin waɗannan wanne ne zai buƙaci high ko kuma zai buƙaci largest quantity of electricity? Idan ba mu manta ba a Faraday ya ce quantity of electricity is proportional to the ions. In muka duba nan aka ce 4 mole of chloride, ma'ana chloride ion, sannan kuma aka ce 3 moles of sodium ion, sannan 2.5 mole of copper ion, sannan 2.0 mole of aluminium. To abin da za ka yi cikin sauƙi, za ka yi multiplying wannan number da charge ɗin. Misali in kai 4 times wannan zai zama 1 ne, tunda zai zama minus ɗaya ne zai zama 1. So in kai 4 times 1 a nan, ko kuma 4 times this minus will be 4 minus. Haka ka ga nan muna da 4. Nan kuwa sai mu ce 3 times this minus or this plus, muna da 3 plus. So kar ka ce wai wannan positive wannan negative, a'a, duka ɗaya ne, quantity of electricity ɗaya ne suke buƙata. So muna da 4 minus a nan, nan kuma muna da 3. Za mu ce kawai muna da 4, muna da 3, ka ga wannan ya fi. To amma mu je na gaba, 2.5 a nan times wannan, muna da 2.5 times 2 plus, wannan zai zama 2 plus ne. To in ya zama 2 plus za ka ga kana da 5. Biyu da rabi sau biyu zai zama 5. So in muka samu 5 zai zama ya fi wannan kenan. Wannan 4, wannan 3, wannan 5. To amma mu je nan na gaba. Na gaba ya ce 2.0 moles of, aka ce ga 3. Muna da 2 times 3, nan muna da 6. To wanne yake buƙatar largest quantity of electricity? Wannan yana da huɗu, wannan yana da uku, wannan yana da biyar, wannan kuma yana da shida. To ka ga mai shidan nan shi ne ya fi yawa, don haka zai buƙaci largest quantity of electricity. Don haka our answer is D. Bari mu je na gaba. Aka ce phenolphthalein in acidic solution is, wannan phenolphthalein ɗin nan a cikin acidic solution ya yake? Ya amsan shi yana colorless. Ana amfani da shi ne gurin titration. Misali za a sa shi a cikin reacting misali substances kamar acid and base in ana neutralization. So in an sa shi, idan colour yana red, yana nufin wani abu daban, yana orange yana nufin wani abu ne daban, yana yellow yana nufin wani abu ne daban. In yana yellow yana cikin alkaline. So colorless shine answer mu na phenolphthalein in acidic solution. Sannan na gaba shine when iron is exposed to moisture and it rust. Sai aka ce the value of delta G for the reaction is. Delta G ana nufin exothermic or endothermic reaction, ana determining nasu ne da delta G. For example, the heat of the reaction, is it exothermic or endothermic? So exothermic yana zama da negative, endothermic kuma yana zama da positive. To a nan rusting of iron is exothermic, ma'ana yana cire zafi waje, don haka delta G is negative. Fatan ka fahimta. Sannan number five ya ce in which of the following reaction can the oxidation number of nitrogen be said to have increased? A cikin wannan reaction ɗin wanne ne oxidation number nitrogen ya ƙaru? Number one aka ce this plus this zai bada this, sai mu duba to. Nan zai zama nitrogen, mene ake gaya mishi ne? Nitrogen two oxide. Nitrogen two oxide. So oxidation.